'Yan bindiga sun kai wani mummunan hari da yammacin ranar Juma'a 3 ga watan Oktoba shekara ta 2025 a jihar Zamfara. 'Yan bindigan sun kai mummunan harin ne inda suka kashe tare da sace mutane da dama a jihar Zamfara. Jaridar Nation ta kawo rahoton cewa lamarin ya faru ne kan hanyar Mayaci Anka da ake jihar Zamfara. 'Yan bindigan sun tare hanyar sannan kuma suka gudanar da ta'addancin su ne kashe mutane da yin awon gaba da wasu zuwa cikin daji. Wani direban da ya tsira daga harin, Malam Muhammad Ahmad, ya bayyana cewa 'yan bindigan sun kasance suna ɗauke da muggan makamai. Mai magana da yawun 'yan sandan jihar Zamfara DSP Yazid Abubakar, sai dai kakakin 'yan sandan bai ɗau kiran waya ba da aka yi masa, sannan kuma bai kira ba har zuwa lokacin da aka kammala haɗa wannan rahoto. Hare-haren 'yan bindiga sun zama ruwan dare a jihar Zamfara, inda ake kashe mutane tare da yin garkuwa da wasu zuwa cikin daji. Lamarin ya jawo rasa rayukan dubban mutane da suka haɗa da mata da maza da ƙananan yara, yayin da aka raba mutane da dama da mahallansu. Hare-haren na 'yan bindiga sun sanya mutane da dama yin gudun hijira daga wuraren da suka saba gudanar da rayuwarsu.